Sheikh Dr. Lawi ɗan Maulana Shehu Abubakar Atiku, wanda shi zai mana ta'aliki game da abin da liman ya gabata mana.
Wa sallama ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Masu girma shugabanninmu da suke nan wajen, musamman limamin wannan zawiya da kuma shi shugabanmu, malaminmu wanda ya gama wannan muhadara, ko da yake ya ce bayani ne zai yi, amma dai muhadara aka yi cikakkiya, da kuma su shi Malam Tijani Indabawa, su shi Malam Tijani Ɗanfari, da kuma Khalifa Alhaji Dr. Kabiru Baringin, da duk sauran waɗanda suke nan, kowa da sunansa da kuma yadda yake. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To akwai ɗan ne talikin, in an ce taliki a abu, ana so a ƙara bayani ne akan abin da mai magana ya yi don a gane. To ni ban ga cewar akwai wani abu wanda liman ya faɗa wanda kowa bai gane ba a nan, dan ko abu ne ya yi shi dalla-dalla na ilimi na yadda kowa zai gane, saboda damar liman aikinsa kenan. Don haka ba wani taliki da za a ce a yi faɗa ko ga abin da liman ya faɗa, ga abin da yake nufi ba, ko ba za a gane shi a haka ba. Sai dai bayanin da ya ce in ya fita zai wuce ma Tijani Indabawa, lokacin da an ce shi lokacin da liman ya tafi Kaula ɗin nan 68, ana cewa ana shekara 29, yanzu muna da 52 a nan. Hana saboda kada ce sai a Kabiru ne haka yake so ya faɗa. To Allah ya ƙara masa lafiya dai, Allah ya ja mana da kwanansa, irinsa da shi shi ma Tijani Dabawa da shi ma Tijani Ɗan Fari, irinsu da waɗansu suna da irinsu a ɗaɗɗaya ɓangaren da ba mu sha ruwa ba a garin nan, su Malam Abubakar Maɗatai, wanda da an faɗi sunan sai ake jin tsoron sunan. To Allah ya ƙara musu lafiya. Shi dai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, liman ya mana bayani tun farkon nufin samunsa, kamar shi ma yanda ya faɗa da kansa, ya gaya Sayyidina Umar, ya ce da Sayyidina Umar, "Ya Umar, ka san ko ni wane ne?" Sayyidina Umar ya shiru saboda bai san ma'aiki ba. Dukkan sahabbai, kamar yadda wani bawan Allah ya gaya musu, ya ce, "Ku ba ku san ma'aiki ba, inuwarsa kuka gani kawai ya wuce." Sai suka ce, "Abubakar ma, wala muna Abi Quhafa da ma bai san ma'aiki ba?" Ce bai san shi ba, shi ma inuwarsa kawai ya gani ya wuce. To amma wannan tambayar da ma'aiki wa Sayyidina Umar, da Sayyidina Umar ya shiru saboda bai san ma'aiki din ba, sai ya gaya masa, ya ce, "Ni ne ɗin nan wanda da Allah ya tashi yin halitta, farkon halitta ni ya halitta, kuma da abin da ya halicce ni da shi, daga haskensa ya halicce ni." To kun ga shi ne wannan abin da liman ya gaya mana, farkon samar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aka samar da shi wani abu daban, ba kamar sauran halitta ba. A wurin haihuwarsa ya daban, aka samar da shi a lokaci daban, yanayin haihuwar ta zo daban. Shi ne liman ya gaya mana, ya ce lokacin ma da aka haife shi, an haife shi ne shi kaɗai a wannan lokacin, duk maza aka haifa, ba a haifi mata ba. To amma kun ga wani sirri wanda Allah ya kawo, wanda liman ya nuna mana cewa dan a yi, dan a nuna girman mata ne ba aka yi haka. Sannan liman ya nuna mana wani abu na farko wanda Allah ya nuna mu'ujizar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, aka hana kowa ya ɗauke shi sai Halimatu Sadiya, dan a nuna cewar ga matsayin wannan jariri. Kowa ya guje ya bashi, ita ma ta ga kar ta koma a yi mata dariya, ta zo ta ɗauke shi. Kuma sai wacce ta ce ɗauke shi, "Je kiki ɗauko shi," ba ta ɗauko ta bashi ba. Yanzu liman yake ga mana ta shiga sai ta ga wani haske wanda ba ta taɓa ganin irinsa ba. Shine ma da ta ɗauke shi ta tafi da shi, a nan ta fara ganin mu'jizozi, ta fara ganin da gidanta komai ya bushe, tana zuwa sai ta ga ni'ima, albarka ta sauka. To wannan kun ga liman ya gaya mana wannan. Sannan kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda liman ya nuna mana ɗabi'arsa, kyakkyawar ɗabi'a, ya nuna mana yadda aka gewaya aka gewayo Har aka nuna yadda za a zo a ga wannan ɗabi'a ta cewar abin da ya faru da Sayyidina Umar da matarsa. Ai ana Allah ne yake so nuna mana ya ma'aiki yake. Shi yasa ya ce aka ce ma ya je gidan ma'aikin ya gano ya ɗabi'ar ma'aiki take da iyalinsa. Shine liman ya gaya mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana wasa da iyalinsa, ya dariya da su, su bashi dariya, har tsere ma ana yi da shi a gida, kamar yadda ya faru shi da Sayyidatina Aisha radiyallahu anha. Har ma kamar yadda liman ya gaya mana, yana yanka musu nama, "Yanka mana ya Rasulullah, yanka mana nama, riƙe mu yanka." Wata ran da mu'jizar ta motsa, sai da Aisha ta ce, "Ya Rasulullah, riƙe mana nama mu yanka." Da aka yanka naman, aka zuba kayan girki da cefane, aka dafa, aka yi miya, sai romo ya dahu, nama bai dahu ba, saboda naman ma'aiki ya riƙe shi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan wata mu'jiza ce ake so a nuna, Allah ya nuna ta nan. Kaga wannan abin da kyakkyawan hali wanda ya kamata mai koyi da shi shine Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa diwani: wa yakhdimu lil ahlina, wa yakhdimu lil ahlina yakhsifu na'lahu wa yaqta'u lahman wa huwa lithawbi yarqaw. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yanka nama ya iyalin sai hidima, ya musu shara. Kuma in ya gama, ba cewa zai yi na gama an yi abinci a kawo majalisa ba, cewa zai na gama, akwai wani abu da ya rage? A ya Rasulullah, cin ya ɗan yi kura, share mana, sai ya share. Kuma ce fanan ba in an yi an tashi, ba yaro yake da shi mai cefane ba, zuwa yake yau cefanen ya ɗauko akan kansa mai albarka. In sahabbai sun gani sun ce, "Ya Rasulullah, kawo," sai ce, "A'a, khallu sabili, ku bani hanya, mutanen nan da na ajiye su a gidana ni ya kamata su musu hidima." Kamar yadda liman ya ce, yanzu idan wani na hannun can ɗina ya je gida aka ce yanka nama, kamar yadda liman ya ce, sai ya gurnani, sai ga ni za ki wa. Na taɓa faɗa wannan magana a wani ƙauye a can ƙasar Rano. Ina rufe baki cewa ma'aiki na matansa shara, yana musu yanka nama, yana sai na kusa da ni ce tab ija, ya ce kaga wannan ba zai yi ba kenan. To liman a gurguje ya yi mana magana ta ma'amalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba ma da iyalinsa ba, da duk halitta. Sannan kuma ya nuna mana kyawawan halayensa da zamansa da waɗanda ma ba musulmi ba, duk an nuna a cikin wannan tafiyar. Sannan abu za mu lura da shi babba shine Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi nuna darajar ma'aiki da nuna abin da ya kamata musulmi ya zama da abin da ya kamata mu mu zama. Allah bai yabi ma'aiki ya ce shine mai mu'ujizar tsaga wata ba, shine mai mu'ujiza in ya tafi akan yashi ba a ganin tafin kafarsa, in ya taka dutse a ga sawunsa. Bai mana magana cewa yadda yake ganin baya shi yake ba ganin gaba, yadda yake ganin gaba haka yake ganin baya ba. Duk Allah bai yabi ma'aiki da waɗannan ba, sai ya be shi da wani abu wanda yake so halitta ta yi koyi da shi a ciki don jin daɗinsu, kamar da liman ya faɗa ce duk an aiko musulunci ne don jin daɗin kowa. Sai Allah ya ce da shi wa innaka la'ala khuluqin azim. Sai amfani da lamul qasam, sannan kuma aka yi tankirin khuluq din ta'adu, ba a ce ga irinsu ba, duk ta'adu na kirki da faɗa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma manya manya. Shi yasa abin da ma'aiki ya faɗa, li utammima makarimal akhlaq, ya ce ni an aiko ni ne in cika kyawawan ɗabi'u. To idan mutum yana bin ma'aiki kamar yadda liman ya faɗa, to ana maulidi ne don waɗannan abubuwa guda uku da ya faɗa. Idan mutum ya zo maulidi ya ji ma'aiki mai haƙuri ne, mai baiwa ne, mai sauƙin kai ne, mai son mutane ne, mai kaza mai kaza, mai yafiya ne. Idan wani ya zo ya zuba shara a ƙofar gidansa, za a yi rigima, ce ku share ku zubar. Idan da aka daɗe ba a kawo shara ba, bai ga shara an zubar ba, sai ya tafi gidan mutumin ya sallama. Matar ta fito ta gan shi, sai ta ga mijin mutumin ne ya da mai gidan da ya fito ya zaton ma'aiki zuwa ya rafke shi da sanda. Lafiya? Sai ya ce a'a, na ga kwana biyu baka zo ka zuba shara a ƙofar gidana ba, shi yasa na zo in gani ko baka da lafiya ne in gaishe ka. Kaga mu ne haka muke yi? Ba haka muke ba. Ya yi aikin gayya za a yi ma a zuba shara a ƙofar gidan mutum kafin a kwashe ya ta faɗa. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, makarimul akhlaq kenan. To saboda lokaci, idan muka gutsuro wannan ɓangare na makarimul akhlaq, Shehu Tijjani radiyallahu anhu haka duk ya rayu.
Shi yasa Imam Nazifi yake cewa li'anna imamana shabihun bi jaddihi khilalan wa khilqatan ka husnin wa haibati. To kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Tijani ma haka yi. Akwai wani mutum wanda makoci da na Shehu Tijani, shi kullum so yake a ce Shehu Tijani babu shi, Abul Abbas ya halaka. An san shi da wannan ɗabi'a. To rannan mutum nan sai je shuka a gonarsa, bai da kuɗin da zai nome, kuma rago ne, sai ciyawa ta ɓace shuka ya banya. Shi kuma Shehu Tijani yana koyi da ma'aiki, ba a zama haka, shi ma ya samu wata gona ne masa noma. An je an yi noma an dawo, sai ga wannan gona ciyawa ta ɓace. Wannan gonar wace ce? To ka san su muridai an taɓa shehin su ba su haƙuri. Sai ya maulana da Allah mu tafi, wannan gonar ba ma za a kula ta ba. A ta wace ce? Mutumin nan ne fa da yake so lalle ka halaka, shine mutumin nan ne mara kirki. Sai wata yana ce a shiga a nome masa, aka nome. Yana can sai wani ce kai ka noma gonarka ne? Sai ce a ni da nake neman kuɗin da zan ba ƴan ƙwadago. Sai an nome. Sai shiga bincike, waye noma gona? Aka ce Abul Abbas ne da almajiransa. To shi kuma balaraban mutum har yanzu in yana gaba iya gaskiyarsa yake gaba, kuma baya wai gaba. Amma in kai an masa abin kirki ko da mai gaban ne, in kuma bai gode ba shi ya faɗi. Ya rasa yadda zai yi wa Shehu Tijjani ya gode. Zuwa zai ya faɗi a gabansa ya ce kowa ya bi, ya faɗi a wurin mutanensa, sai ya rasa yadda zai. Kuma ga Shehu Tijjani abin kirki. Sai da ya kintaci Shehu Tijjani na zaune a jama'a sa ƙofar gida, sai ya zo ya ce da Shehu Tijjani to an gode, an gode haka. Ya wuce. To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka ya rayu. To shine liman da ya gaya mana a ƙarshe abin da ake nufi da maulidi gaba ɗaya shine waɗannan abubuwa a tattara su gaba ɗaya, har yi mana gargaɗin abubuwa marasa daɗi da suke kunno kai a cikin maulidi da waɗansu bukukuwa namu na yau da kullum da ake yi da sunan addini. To waɗannan abubuwan suna jawo maganganu da yawa waɗanda ba su san abin manufa ba, ba su san me ake ba, ba su san wanda ya yi wannan abin ba. Iyayenmu irin su liman ba su ce a yi haka ba, wani ne kawai san ransa ya shirya ya haka. Kuma gaskiya ne, yanzu an zo saukar karatun Alkur'ani sai ga matan da suka zo, iyayen yara mata sun aika wa ƙawayensu da cingam da menene, ɗana zai sauka. Yaro 50 sun sauka, mace ta gayyato, kowace uwarsa ta gayyato aƙalla ƙawayenta biyar biyar, sun cika wurin, ana ture su suna turewa. To kaga wannan akwai matsala kamar yadda liman ya faɗa. Da in za a sauka ai zuwa ake a yi zayyana, a biya wa yaron karatu, yan makaranta su shafa kansa, Allah ba mu albarkacinsa, Allah ba mu albarkacinsa, kowa ya tashi. Amma ba cewa aka bikin bai da kyau ba, a dai gyara. To don haka muna kira a kula da abin da liman ya faɗa. Kuma abin mamaki, liman a cikin maganarsa da ya yi da larabci sai yake cewa wai da ya iya larabci, da ya iya larabci da ya zarce da wannan. To idan dai liman bai iya larabci ba, na san Saudi, na san sarkin Makka ma bai iya larabci ba. To Allah ya sa yadda muka taru a nan wurin nan ya mana shaida mun taru a nan saboda Allah.
Amin.
Mun taru a nan saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya mana shaida a gaban hadara ilahiyya, hadara muhammadiyya, kuma ya ma shaida cewar Alhaji Uba Ringim shine ya yi wannan aiki, gashi ana yana samun ladan yana can. Ya mana shaida cewa ga iyalansa sun tsaya akan wannan aiki. Ya mana shaida su liman gashi a zaune da shekarunsa, kullum ruwa da sanyi da abin nan sai ya zo an yi wannan abu da shi. To Allah ya saka muku kowa da alheri. Wanda suka zo nan duka gaba ɗaya, ba cewa za mu yi Allah ya saka muku da alheri ba, dan Allah in ya ce in kaga ka zo hidima Allah, to Allah sai da ya biya ka sannan ka zo. Shi Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu. Shi man jana Allah ƙara da shi ce kai da Allah ya ce sai mutane sun yarda da shi zai yarda da su, da ba za a samu wanda Allah zai yarda da shi ba. To duk nan Allah ya yarda da mu sannan muka zo nan. To wani ma a nan ya ce da ku an gode, ai ya mai da ku baya. To duk dai mun gode Allah, duk mun gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah maimaita mana, Allah ya saka kowa da alkhairi. Mai gidan Allah ya ji kansa da ƴan uwansa gaba ɗaya da magabatansa da mu gaba ɗaya, duk Allah ya ji kanmu. Allah mai da kowa gida lafiya. Kasar mu Allah zaunar da ita lafiya, arzikin da Allah sa ya dawo. Shugabannin mu Allah ba su ikon yi mana adalci, mu kuma Allah ba mu ikon yi musu biyayya. Alhamdulillah.
Shehu Ibrahim ya ce, wato murna da farin ciki da nishaɗi da annashuwa Ta tabbata ga Ibrahim. Me yasa? Watansa ya kama. To mu ma muna wa kanmu murna da murna Shehu Ibrahim, saboda watan namu ya kama. Kuma Allah da ikonsa sai ya kama mana a wata rana da ba kamanta, ranar Juma'a. Kuma sai Allah ya tato mu kamar yadda Dr. Lawu yanzu ya faɗa, duk wanda ka gan shi a nan yardajen Allah ne. Sai muka zo muka kwatanta abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, hilalun badalin nazirina jamalu. Kaga ba kowa suke ganin kyan wannan watan ba sai naziru. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara tabbatar da mu a cikin naziruna, wato masu ido da kwalli. Sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, wani abu ne da Bahaushe ke cewa ga fage ga doki. Gwargwadon himmarka da kowarka da jajircewarka cikin yi wa Annabi hidima, gwargwadon gabatarka da samunka da ci gabanka. Idan muka koma tarihi, ba dogon bayani za a yi ba, a zamanin manzo Allah sallama ai ba kamar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar, tarihi ya nuna sau uku yana fita daga dukiyarsa a nema a kawo taimako. Wani ya kasa dukiyarsa huɗu ya kawo ɗaya, Annabi ya gode. Wani ya kasa uku ya kawo ɗaya, Annabi ya gode. Wani ya kasa biyu ya kawo rabi, Annabi ya gode. Shi kuwa Sayyidina Abubakar ɗan kotu yake gaba ɗaya ya kawo. Wannan sai ta bashi matsayin da babu kamarsa a cikin sahabbai. To ba kyautar ce take bani wato darasi ba, gidan Sayyidina Abubakar ɗin shi ke bani darasi. Idan muka duba sai muga gidan Sayyidina Abubakar wato ba hajiya mai linzami, domin a yau ba wanda zai ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya ya kai wa wani hajiya ba ta yi linzami ba. Shi ba da wannan, ba da wani ɗa fitinanne da zai ce alhaji ko baba ko baffa ya za ka siya ta mu, babu. Gidan Sayyidina Abubakar gaba ɗaya ta liman ne, kowa ya bi, kowa ya bi. To wannan kowa ya bi ɗin sai ba shi wannan matsayin, har Allah da kansa ya kira shi, iz yaqulu li sahibihi la tahzan. To wannan shi ya ja giza. Yau almarhum Alhaji Ubaringim shekararsa nawa da wafati? 22. To da yake kowa ya bi ne a gidansa, yau ga irin taron da ake yi, kamar yau kamar ka ce zai fito a gan shi. Ma kana lillahi dama wata sala. Kenan natija, muna so mu zama irin wannan, mu ma gidajenmu su rayu, sunan mu ya wanzu, lamarin mu ya ci gaba, to mu hidima a janibin Annabi. Ba ruwanmu da ya kila wa kala, mu zama ba ma ji ba ma gani a cikin Sayyidina Rasulullahi, kamar yadda Sayyidina Abubakar ba sa ji ba sa gani, kamar yadda magabatanmu suka zama ba sa ji ba sa gani. In muka yi haka, fatashabbahu in lam takunu mithlahu inna tashabbuha bir rijali ribahu. Akwai riba a cikin koyi da managarta. To Allah ya ba mu ikon koyi. Shi kuma mabocin zama da bai samu zuwa ba, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da alkhairi a cikin rashin zuwan nasa. Uzurin nasa kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa uzuri ne ba na larura ba, na larura ne Allah ya ba da lafiya. Kowa da kowa Allah ya mai da shi gida lafiya. Muna tawassuli da kamawar wannan wata. Allah Tabaraka wa Ta'ala, tsoron da muke ciki a wannan ƙasa, mun yi tawassuli da wannan wata, tsoron ya zama aminci. Garari da muke ciki na rayuwa, muna tawassuli da wannan maulududduka, Allah ka laddafa mana. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Wa ala alihi wa sahabatihi wa wala salatan ta'ala bi hayya. Mai girma shugaban majalisar limamai jihar Kano, Imam Masallacin Tijjani, mai girma Dr. Lawi Shehu Tijjani mai salati, manyan shehunai, manyan malamai, almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, ina neman afuwa kafin yi jawabin godiya, na so ja hankalin matasa. Amma jawabin da zan yi, duk wanda ba matashi ba ba ruwansa. Matasa kawai muke magana. Saboda su liman su ne malaman kowa da kowa, mu kuma matasa muke wa. Wato liman ya yi wata magana muhimmiya, ya faɗi dalilai uku da ya sa ake ko to ku riƙe su. Dalilan nan uku da ya sa in ka riƙe ka huta. Me yasa kake maulidi? Dalilai uku ne ga su. Shikenan, ba yawa, ba goma ba ne. Saboda haka kowane matashi ya riƙe wannan dalilan da liman ya faɗa. Kuma idan wani zai iya cewa ka gaya masa dalilan, ya ce shi bai yarda da wannan dalilan da yasa ake maulidin ba. To ai ba maulidi ba, duk inda musulmi suke wani taro, in ka tambaye su za su faɗi dalilansu masu kyau. Wannan taron ko da Allah bai ce a yi ba ko Annabi bai ce a yi ba, su musulmi suna taro za su gaya maka dalili. Misali yanzu ana samun musulmi suna taron musabaka ta Alƙur'ani. Ai kaga suna dalilan su za su gaya maka. Ko da dai Allah bai ce a yi ba, Annabi bai ce a yi ba. Ana samun musulmi a makarantun Islamiyya da Hafiz, sai a yi taro na saukar bikin saukar karatun Alƙur'ani na yara ko? Kaga in ka tambaye su za su gaya maka dalilan da suke yi. Kuma za ga masu kyau ne. Ko da dai Allah bai ce a yi ba, Annabi bai ce a yi ba. Za ka samu wasu musulmin suna yin launching na littafi, mutum ya rubuta littafin tafsiri ko hadisi ko fikihu, sai ya zo a yi launching a taro, akwai cin lanta ma, babba mai kaddamarwa ya ce ya siya dubu kaza, wani ya ce ya siya kaza, taro ne, musulmi ne kuma suke yi. In ka tambaye su dalilin sa suke kaddamar da littafi, a yi taro a launching, za su gaya maka dalilan su, ko da dai Allah bai ce a yi ba, Annabi bai ce a yi ba. Akwai musulmi masu taron ƙasa duk shekara, taron wa'azi na ƙasa. In ka tambaye su me yasa kuke taron wa'azi na ƙasa duk shekara, za su ce maka suna dalilan su, za su gaya maka dalilan su. Ko da dai Allah bai ce a yi taron ƙasa ba, Annabi bai ce a yi taron ƙasa ba. To kuma irin wannan dalilan suna da yawa. To jama'a, muna godiya ga musamman a madadin cibiyar bincike ta addinin Musulunci ta Alhaji Uba Ringim rahimahullah. Wannan cibiya tana godiya ga dukkan wanda suka tallafa a cikin wannan tafiya. Muna godiya ga liman, liman abin sa kullum ce muna godiya ga liman. Liman goyon bayan da yake bamu, wato ba wanda ya bamu shi. Shi ya saki lokacinsa da komai ya bamu wannan lokacin. Ina da duk juma'a na liman karatu yake a masallacin nan, amma ya saki wannan karatu saboda matasa 'ya'yansa, ya saki wannan. Saboda haka muna godiya ga liman, muna godiya ga daraktoci na wannan cibiya da suke tsaye a kan lamarin nan, Dr. Kabiru Baba Gwaringin da Dr. Baba Gwaringin, Dr. Kabiru, Alhaji Kabiru Gwaringin, muna godiya gare saboda tsayawarsu. Muna godiya ga Alhaji Kabiru Sani Kwangila da yake ɗaukar nauyin wannan wato karatu da ake yi da majalisi ya sa a rediyo ana yi ana ji. Da azumi shi ya ɗauki nauyi gaba ɗaya karatukan, shi ya ɗauki nauyin su. Allah saka masa alheri. Muna godiya ga wato matasan masu ɗaukan masu media, social media. Muna godiya gare su, musamman Shura TV, suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, suna yaɗa abu, muna yi duk duniya suke yaɗawa. Allah saka masa alheri. Saboda haka a ƙarshe ina so, saboda matasa, mun yi wani baƙo, za ku gan shi yaro ne, amma fa zaki ne. Daga Zamfara, shine shugaban ƙungiyar samarin Tijjaniya ta Zamfara. Shi ya zo Kano ya nemi lallai a kafa, kuma da aka kafa sai da ya tashi duk local government ɗin ko ina sai da aka kafa ta. Saboda haka ya zo ga shi nan Sayyidi Arabi, jikan Shehu Balarabe Gusau ne. Zo wajen liman, Sayyidi Arabi, zo ku ga liman. Wato ba inda bai shiga da ƙungiyar ba, ƙungiyar samarin Tijjaniya. Kuma wani abin sha'awa shine lokacin da aka fata sai da ya bi ƙungiyoyin Tijjaniya, su Fitiyanu, su Zazzama, duk sai da shugabannin suka yi izini. Sannan kuma shehunan Zamfara lungu da sako sai da suka bi suka yi izini suka amince. Saboda sha'awar wannan abin da ya yi, Sayyidi Abdul Ahad dan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu, Sai da muka shirya taro a Zamfara, Shehu Abdulahad ya je wannan guri. Saboda haka matasa, ku koyi da irinsu. Duk Zamfara sai da ya haɗa ta. Shi yake kuma 'yan siyasa gaba ɗaya, duk wani abu na harkar siyasa da matasa ake yi wajen samun neman aiki, komai suna yi. Saboda haka muna fatan matasan mu za mu miƙe za kan wannan. Muna fata Allah ya saka kowa da alheri da ya taimaka a cikin wannan harka. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, kamar yadda muka ambata, muna roƙon liman ayi addu'a ta musamman wadda ta rage daga cikin iyalan marigayi Alhaji Uba Ringim a cikin gidan. Akwai ɗaya daga ciki ƙaramar wadda ta je ta yi aure, tana nan a cikin rayuwarta, amma ita ce ta rage yanzu a cikin gidan nan. Addu'a za mu yi mata ta musamman, Allah ya ƙara mata lafiya. Ta yi hidima ba za a iya ambatawa ba. Duk wanda ya zauna a gurin nan yana bayani akan irin majalisai da aka ringa yi a gurin nan shekara da shekaru. Musu Hajiya Gwaggo su ne suka ringa yin hidima tun wannan lokacin har zuwa yanzu. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya karɓi ayyukanta, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe, a shugaban wannan kwamiti, Dr. Tijjani Ibrahim Ɗanfari, ya yi mana jawabi na mu matasa, ƙalubalen da muke fuskanta. Sai maulidi kuke yi, wa ya ce ai maulidi? Ina hujja? Sai ka ce wa wata hujja, Allah bai ce ai ba kamar yadda ya faɗa, Annabi bai ce ai ba, amma dai abin da yasa ake yin musabaka da abin da yasa ake yin taron ƙasa da abin da yasa ake yin kaza da kaza da kaza, shi dalilin da yasa ake yin maulidi. Shi kenan kawai. Sai kuma a duba a cikin maulidi a ga me ake yi, shi kenan amsa ta fito fili. Alhamdulillah, mun zo ƙarshen zama. Bisa ga al'ada, mukan yi addu'a ne bayan an idar da sallah. To yau ma za mu gayyaci ladan